Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ra'ayoyin masana shari'a kan daga tutar Rasha da 'yan zanga-zanga suke bayan an ayyana hukuncin kisa. Abubuwa da dama sun faru a yayin zanga-zangar ƙin jinin shugabancin zalunci da tsananin rayuwa gami da adawa da janye tallafin mai da ake a Najeriya, wanda wasu an yi hasashen su tuni, wasu kuma ba a yi zato ba. Cikin abubuwan da aka yi hasashe shine barna da kayan al'umma da 'yan zanga-zanga suka yi, da kuma jawabin shugaban da wasu tun kafin yayi ake da tabbacin ba lallai jawabin da zai daɗaɗa wa mutane zuciya ba, wanda maimakon hakan ma sai fusata masu zanga-zangar da ya ƙara yi. Wannan jawabi na Tinubu sai ya haddasa wasu daga cikin masu zanga-zangar suka fara daga tutar ƙasar Rasha da nufin ta shigo cikin lamarin kamar yadda ta shiga lamarin wasu ƙasashen da suke cikin makamancin halin da ake ciki.
Wasu daga cikin dandazon al'ummar da suka fito zanga-zanga ne a yau rana ta biyar a jihar Kaduna. Wannan da ya zanga-zanga ta zagaye ko'ina a faɗin garin Kaduna, inda wasu al'umma suke nuna rashin jin daɗin su, musamman ma kalaman da shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu ya yi, musamman jawabin da ya fito ya ba 'yan ƙasa Najeriya. Cikin jawabin nasa babu ɗaya daga cikin buƙatun mutanen da suke zanga-zanga a ƙasa Najeriya. Babban al'amarin da ya fi ɗaure ma al'umma kai musamman a nan jihar Kaduna, yanayin dandazon da aka ga an yi a ko'ina a faɗin cikin garin Kaduna. Wasu daga cikin waɗanda suka fito wannan zanga-zanga sun tofa albarkacin bakin su.
Sunana Abdulrahman, amma kusa na da MJ Plus. Muna buƙatar abubuwa da yawa wanda kuma muna ta sa mai rai, muna ta sa rai akan duk maganganun da zai yi, zai kawo mana magana wanda zai amfane mu. Sai muga duk a maganganun shi ma ba tausayin talaka a ciki. Sai sa muka fito kamar yadda ya nuna mana shi ba ta mu yake ba, sai sa mu kuma muka ce ba za mu fata fitowa zanga-zanga ba. Wallahi kuma ba za a dinka fitowa aiki ba duk har sai an mana abin da muke so, kullum sai mun fito. Yawwa, muna son a dawo mana da subsidy. Sannan muna son a buɗe mana boda, muna son a buɗe mana bodoji na ƙasa saboda mu samu sauƙin abinci. Sannan muna buƙatar tsaro na insecurity. Sannan kuma ga ilimi, muna shan wahala akan ilimi. Muna roƙon shugaban ƙasa ya daure ya mana wannan abubuwan, ba sun fi ƙarfin shi ba ne, sai dai in ba a yi ba.
Sunana Ibrahim Inkiya ɗan Babba. Na farko muna fama da wani tsadar rayuwa wanda mu ba mu taɓa tsintar kanmu tun da muke ba a cikin wannan lokacin. Sannan ya zauna akan kujera ya yi shiru, bai ma san da mu ba. To mu da ya ƙara da kai ya ƙara, sauƙi Allah ke yi. In ya ga dama ya sauka, in ya ga dama kai ya sauka. In za mu shekara ba za mu daina fitowa ba. In ya ga dama ya bakan shi adalci, in bai ga dama ba kai ya yi. Mu ba bai sai kawo mana sauƙi ban ba Allah ba.
Sunana Lakifa. Tinubu muna tunanin speed din da zai yi na jiya zai ƙara ɗa mana rai, sai ƙara tunzura mu.
Amma ya alƙawarin zai samar da abubuwa da.
To ai abin da muke so a yi mana ne ba a yi mana ba har yanzu, shi maganar da muke yi bai mana ba. Ba a cire mana tallafin man fetur ba. Abinci ya yi tsada. Komai abubuwa ne mu ba abin da za mu ce mu dai. Roƙo muke ta yi har yanzu. Sai sa muka fito muke ta fama wannan zanga-zanga.
Muna neman taimako ne a dawo mana da tallafin Najeriya, domin muna cikin wani kangi na wahala.
Kwarai kuwa.
Yunwa ya ishe mu.
Sosai.
Talauci ya ishe mu. Ga ba tsaro, asibitoci ba magani.
Sosai.
Wallahi muna cikin wahala. Abinci ya yi tsada, ana kashe mu, ana kashe mana sojoji, ana kashe mana 'yan sanda, kuma yunwa ta ishe mu.
Sosai ba.
Muna neman taimako.
Haka.
Wannan tuta ta Rasha da muka daga, muna neman taimakon Rasha mana hannu a cikin wannan al'amari.
Su sa Haka.
A taimake mu.
Ba a mai da mu baya. Bayan ya fi daɗi, ba wasan gaban.
Sai dai fa, jiya babban hafsan sojojin Najeriya ya fito ya ja kunnen masu daga tutar Rashan, inda ya bayyana hakan a matsayin wani laifi da ake kira da treason, wanda yana da alaƙa da yi wa ƙasa zagon ƙasa ko cin amanar ƙasa, kamar yadda wasu suka fassara, kuma hukuncin hakan kisa ne ga duk wanda aka kama. Daga ɓangaren wannan lauyan mazaunin ƙasar Ingila Bulama Bukarti, shi ma ya bayyana wannan laifi na ɗaga tuta da cin dunduniyar ƙasa, kuma shi ma ya ayyana hukuncin hakan da cewa hukuncin kisa ne ga wanda ya aikata hakan.
Kuma edita, wannan abin da suke yi su matasan nan suna ɗaukan wannan tutar har suna maganganu akan Rasha, babban laifi ne a Najeriya. Disloyalty ne to ƙasa zai iya zama laifin da ake kira treason. Treason kuma yana ɗaya daga cikin laifukan da suka fi kowanne tsauri a dokar Najeriya, don hukuncin kisa ne a kai. Ka ci dunduniyar ƙasar ka. Kuma akwai wato Wato shari'o'in da aka yi a baya kamar su na Awolowo da sauransu, wanda a cikin kotuna suka ce in ma aka ganka kana shirin yin wani abu wanda zai kawo cin dunduniya ga ƙasar, in ma baka fita waje bare kuma suka ce ko dutse ka ɗauka kai mitin ka ce bari zan kawo tasgaro ga Najeriya, sai ka ɗauko dutse ka fito, to wannan dutsen da ka ɗauko ka fito ya zama ka aikata wannan laifin, ba sai ka fita da bindiga ba. Kuma dai in ma ba za a kama 'yan sanda ba za su kama mutane su bincike su su hukunta su ba. Ni dai ina ga ƙarshen rashin kishin Najeriya shine ni in zo in ce Faransa ta zo ta yi mulki a Najeriya ko ta kawo ta zo ta taimaka wa wai wani ya karɓi mulki a Najeriya ta hanyar da kundin tsarin mulkin Najeriya bai yadda ba, ko Ingila ko Amurka, ba wanda yake son mu a cikin su. 'Yan ƙasar su suke so. Duk wanda ka gani a ƙasar Afirka ko a Najeriya ko Nijar so yake ya tsotsi jinin 'yan ƙasar. Natural resources ne yake kai su, in kana da gold ko kana da fetur, yanzu ba ga yadda kamfanonin Amurka da Ingila suke shan jinin mu a gurin fetur ba. Fetur ɗin shekara nawa ma sun siya a gurin Buhari sun biya kuɗin. Mu muna cikin bala'i, su kuma nan suna kawo ribar Ingila suna rabawa. In kana da kishin ƙasarka ba za ka yadda wata ƙasa, ƙasa ce mu mai 'yancin kai, duk rigimar mu yi ta a cikin gida. Saboda haka ni dai kira na ga masu ɗaga wannan tutar, duk manufar ku ni ina ga ku batta yafi. Ku batta yafi, kada ku je ku shinshina wa wani wanda yake ba mu yake ƙauna ba, ya ga cewa ashe in ya zo ya tsaga zai ga jini. Edita, ban san ko kana da tsokaci akan wannan ba, in babu sai mu wuce maudu'i na gaba.
Kwatsam kuma sai ga jawabin wani lauya mai zaman kansa da yake amfani da shafin TikTok mai suna Kibana Advocate, inda ya ci gyaran Bulama. Inda a nasa jawabin tun daga fassarar kalmar laifin treason ya fassara ta da cin amanar ƙasa ta hanyar kisa ko juyin mulki ga gwamnati. Kana ya sharhi kan dokar ɗaga tuta ko ta wata ƙasa ko ta wata ƙungiya da sauransu. Ga dai bayanin lauyan.
Kuma edita, wannan abin da suke yi su matasan nan suna ɗaukan wannan tutar har suna maganganu akan Rasha. Disloyalty ne to ƙasa zai iya zama laifin da ake kira treason. Treason kuma yana ɗaya daga cikin laifukan da suka fi kowanne tsauri a dokar Najeriya, don hukuncin kisa ne a kai. Ka ci dunduniyar ƙasar ka.
Wannan ba gaskiya ba ne. Na fi so da abin da za mu yi mu koma akan abin da doka ta ce. Wannan maganar ɗaga tuta yana da kundi musamman nashi, act ne, wato Flag and Coat of Arms Act, wanda aka yi 1990, kuma har yanzu yana nan yana aiki. So shi ne ya regulating ɗaga tuta, sawa'un national flag ne ko kuma foreign flag. Saboda haka ni abin da nake gani, duk wannan maganganun da kai baka yi shi according to law ba, ka yi shi ne bisa tunaninka, ka aje doka gefe guda kamar baka santa ba. Ka ce wai treason ne ɗaga tuta. A'a, to treason, me ma'anar treason? Ka ce kuma dunduniya, cin dunduniyan ƙasa. Ma'anar treason ya wuce maganar cin dunduniya. Domin cin treason abin da yake shine is a crime of betraying one's country by attempting to kill or overthrow the government. Wato laifi ne na cin amanar ƙasa ta hanyar wato yunkurin yin kisa, ka kashe shugaban ƙasa ko kuma juyin mulki. Wannan shine ake ce ma treason. Waɗannan masu ɗaga tutan nan, according to law, in ka koma Flags and Coat of Arms Act 1990, in ka je chapter 148 subsection 5, ya kawo cewa idan dai mutum ya ɗaga wata tuta, kowace irin tuta ce, to baya buƙatar neman izini na kowane minista, domin akwai tutocin da zaka nemi izinin minista kafin ka ɗaga su. Ya ba da su a subsection 3 da kuma subsection 4. To amma subsection 5 ya kawo cewa babu wata tuta da ake buƙata in za ka ɗaga banda waɗancan ukun da ya cire. Ukun kuma su ne kamar tuta wadda take ta shafi sarauta, ko tutar Commonwealth country, Rasha kuma ba ta cikin Commonwealth country, ko kuma wata tuta daban ta wata ƙasa wadda ka rubuta wani rubutu a jiki, to sai ka nemi izinin Minister of Interior sannan za ka iya ɗaga ta. Amma in ba haka ba, za ka iya ɗaga kowace tuta. In kuma an tambaye ka, sai da ma ya ce ana iya ganin ka ka ɗaga tuta, to in ana so a ji dalilin ɗaga ta, tambaye ka ake yi. Shi yasa ya ce if the person is actuated by no other motive than that of patriotism, The proof whereof shall lie upon such person. Wato inda misali za a tambaye ka me yasa ka ɗaga wannan tutai, to abin da ake so kawai kai proving, ka nuna shine patriotism ne, wato kishin ƙasar ka ne. Su kuma waɗannan matasan, dalilin da yasa suka ɗaga, sun ga har ya kai ga case na mutuwa saboda yunwa. A ƙa'idar international law, idan ana punishing mutum inhuman wato treatment irin wannan, wanda za a ƙirƙiro policy na yunwa, to ya zama international issue. Duk wanda zai azabtar da 'yan ƙasan shi da yunwa, to ya zama international issue. Hatta ma uba idan ya azabtar da 'yar shi mace ko yaro ƙarami da yunwa, to ya zama international issue. Shi yasa zaka ga 'yan human rights da women organization na duniya da WHO, waɗannan manyan ƙungiyoyin zaka ga suna shigowa. To a nan mutum nawa ya mutu da case ɗin yunwa a Najeriya? Saboda haka yanzu issue ɗin Najeriya wallahi is no longer a national, is an international issue. Kira waɗannan matasan kira suke a zo kalli halin da suke ciki. Sun ma san kenan cewa issue ɗinsu ya wuce na ƙasa, wannan international issue ne, domin kowace ƙasa ya kamata ta tai da layin jus cogens. Ka san me ake nufi da jus cogens? Jus cogens wasu dokoki ne waɗanda dukkan wata doka ya kamata ta tafi da wannan dokai. In kuma ta karya ta, za a iya gurfanar da ita a gaban kotun ICC, wato International Criminal Court. Wannan shine abin da muka sani. Amma ka zo kana cewa wai sun yi treason. Yo, su sojoji ne bale su treason? Ba sojoji ba ne suke juyin mulki? Ko ba sojoji ba ne ke juyin mulki? Kuma Putin idan ya zo yana iya zuwa ta hanyar dialogue ne. Dialogue zai zo, ya zo ya samu shugaban ƙasa ya ce, "Na zo ne in ji 'yan ƙasar ka an ce suna mutuwa saboda yunwa, ka kawo policy na zalunci." Saboda haka Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da zai are subject to ICC, International Criminal Court. Inda mun waye ma, yanzu ya kamata mu fara bin hanyar da za mu kai Tinubu ƙara a wannan kotun, domin ko mutum na shugaban ƙasa ana kai shi wannan ƙara, bai da immunity. Amma a Najeriya yana da immunity, ba kotun da zaka kai Tinubu yanzu a Najeriya, ya fi ƙarfinta. So ni ina ganin inda da adalci kuma za a yi adalcin, ya kamata ma a zo a jinjina ma yaran nan wallahi su, saboda sun yi abin da aka yi a ƙasar Burkina Faso, suka ɗaga tutar Rasha kuma ta zo ta taimake su ta kori sojoji. Sun yi abin da aka yi a Niger, su ma sun taɓa ɗaga tutar Rasha, aka zo Rasha kuma yanzu ta shigo ta kori sojojin Amerika, ta ba su ultimatum, wato last warning na cewa su bar ƙasar, kuma sun bari. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne. Kuma in daga tuta ne kawai, daga ka daga tuta ai tunanin kai treason, me yasa Amerika suke daga tutocin Gaza da Philistine lokacin da ake kashe su kamar kwari? In daga daga tuta kayi laifi, me yasa Amerika ba su yi laifi ba? Daga tuta ba sabon abu ba ne, ba a Najeriya aka fara ba. Muna da kuma law ɗinmu. Me yasa ba kai magana a kotun law ba? Chapter 148, in ka je section 5, me yasa ba kai magana akan wannan section ɗin ba? Yace, "Nothing in this act shall be construed so as to require a license to exhibit or fly a flag, any flag." Yace babu wani dalili da zai sa ka nemi license ko izini na ɗaga wata tuta, amma ka sani akwai sharuɗa na ɗaga tutan. Misali, in ka ɗaga tutar wata ƙasa, to kada ka yi rubutu a jikinta. Misali, in ka ɗaga tutar wata ƙasa da tutar Najeriya, to kada ka sa tutar Najeriya a hannun hagu ka kuma ɗaga wata tuta ta wata ƙasa a hannun dama. Dole tutar Najeriya ita ce a hannun dama. Sannan kuma kada ka ɗaga su a jikin icce ɗaya, sai dai ka raba su, wannan na iccen dama, wannan na iccen hagu. Sannan kuma kada waccan tuta wata ƙasa ta zama ta fi ta Najeriya girma. Dole ko dai ta Najeriya ta fi girma ko kuma su zo size ɗaya. Sannan kada ka ɗaga tutar wata ƙasa sama da tutar Najeriya, dole tutar Najeriya ita ce sama. Wannan shine sharuɗan da chapter 148 section 4 ya kawo. So na so a ce kayi magana akan daidai according to law, amma ka tafi can kana kawo mutane ra'ayoyinka. Wannan azzalumai siyasan kake cewa wai kada wata ƙasa ta zo ta lashe mana resources? Kana cewa wai wata ƙasa za ta zo ta kwashe mana resources. Yanzu me ake ma? Ba kwasan resources ɗin ake ba, an hana ka wuta, an hana ka ruwa, an hana kai komai an hana ka. An kuma ɗora ma haraji, mugun harajin da ba a iya ɗauka. To me ko lokacin da Turawan na nan ba su 'yan siyasan daga cikin su suke cewa nan 'yan Rufa'i yake cewa in aka yi hutu lokacin da Turawa na koyar da su, to in aka yi hutu su hakuka suke yi, ba su so su je gida, saboda a makaranta Turawa sun fi ji da su, su ba su abinci mai kyau wanda ba a ci a gidansu, su ba su pocket money, su ji da su. Aminu Bello Masari ma ya taɓa wannan magana. Saboda haka mu kamar Malam Albani da yake cewa wallahi gara mulkin mallaka da aka yi a lokacin Turawa, a tarihi in muna karantawa ya fi jin daɗin ji Kan wannan bakin zaluncin da ake yi, a kawo policy har a gaya ma mutane na mutuwa, tamowa na kama yara. Nan Ndume zo ya faɗa, ya ce tamowa na kama yara a jihohin arewa. Duk policy ɗin da za ka yi, idan zai kawo ma mutane har su rasa ransu, to wannan policy ɗin a dokar duniya ma ta saba shi, ba dokar Najeriya ba. Saboda haka yanzu su a idan duniya ma ya kamata a kawo musu ɗauki, ba wai a idan Najeriya ba, domin case ne na mutuwa. Ya saba ma dokar jus cogens, ya saba ma international law, ya saba ma human right, ya saba ma duk wata, all the standard are against what has been done a wannan country din. Wallahi ya kamata ma a jinjina ma waɗannan matasa. Kuma ana maganan Rasha, kai kuma sai ka koma lissafofin Faransa da America. Ba shi muke magana ba, mu Rasha muka ce. Rasha a tarihi ka kawo mana inda ta je ta irin wannan. Su 'yan ƙasa ne, 'yan kasuwa, irin China ne. Putin din ba shi ya zo a Burkina Faso ba, ba shi ya je a Niger ba, bayan an kori Faransa, wannan sojan ya kori Faransa, shi kuma ya zo ya ba 'yan America, sojojin America warning, ultimatum, ya ce su tashi. Irin aikin Putin kenan, ba wai ya zo ya ci dukiya. Kana cewa wai zai zo ya kwashe maku resources ne kawai. Ka gaya mu inda Putin ya je irin wannan zalunci da Allah. Su 'yan kasuwa ne, ba ni in baka ne. To ba shi ba ne rayuwar? Kana tunanin ya zo ya taimake ka kawai shikenan, kai ba abin da zaka bashi? To wasu ma sun zo din kuma sun kwashe resources din naka kuma sun hana ka. Ga su nan kattun banza 'yan siyasan nan. Wannan me suka baka su 'yan siyasan da kake fama da su a cikin gidan naka? Suna tausayin ka ne ko suna da zuciyar imani? Ka kalli dai abin da ke faruwa yanzu currently. So da Allah duk maganar da za mu yi mu dinga yin ta according to law, ba kawai tunaninmu ba kawai shikenan mu dinga tunanin saboda an riga an zuba mana tunanin da mun ga sabon abu shikenan sai mu kyamace shi. A'a, mu tsaya mu lura, kila akwai law da ya magana. Ba abin da law bai magana ba a Najeriya. Na zata za ka kawo min wani law specifically wanda ya ce kada a ɗaga tuta wata ƙasa. A kawo mana shi. Ni kuma gashi na kawo mana nawa. Ka je ka duba, har chapter na baka da section da komai.
Inda ya ci gyaran Bulama. Inda a nasa jawabin, tun daga fassarar kalmar laifin treason, ya fassara ta da cin amanar ƙasa ta hanyar kisa ko juyin mulki ga gwamnati. Kana ya sharhi kan dokar ɗaga tuta ko ta wata ƙasa ko ta wata ƙungiya da sauransu. Ga dai bayanin lauya. Tuni dai jami'an 'yan sanda a Kano suka fara kwamushe telolin da suke ɗinka tutocin Rashan.
Roƙon wannan shugaba namu, shugaba Tinubu, in zai iya ya yi ƙoƙari ya da mana da wannan subsidy saboda kowa ya koma gida. Ga 'yan mata ƙannanmu, iyaye ba su da mazaje saboda tsadar rayuwa ta yawa. Ko ni nan ban ci komai ba har yanzu. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Allah dai ya kama da sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Najeriya an shiga wani hali.
Kalaman shugaban kasa bai yi daɗi ba. Kalaman shugaban kasa gadara ya saka, ya sa gadara, ya sa isa, ya nuna shi ya isa, ya nuna kuma in za mu mutu ba zai iya yi mana abin da muke so ba. Kuma ya nuna mana cewa mulkin Najeriya siyansa ya yi. Ya nuna mana ya siya mulki ne a Najeriya, don haka sai abin da ya ga dama zai yi a Najeriya.
Babban abin da ya fi jan hankali a wannan zanga-zanga, ganin yadda matasa suke daga tutocin Rasha da kuma yadda aka yi tururuwa kuma aka fito. Yanzu dai halin da ake ciki a garin Kaduna, an saka dokar hana fita cikin garin Kaduna da Zaria.
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarce ni da in shaidawa al'ummar jihar Kano cewa na ɗaya, an fara gabatar da waɗanda ake zargi da tada hankali a jihar Kano kusan su sama da 600 a gaban kotu ta jihar Kano, wanda halin yanzu da yawansu za a kai su gidan yari domin gyaran hali kafin kammala shirye-shiryen, domin su zaman wucin gadi kafin kammala shari'ar da suke fuskanta, wadda ma'aikatar shari'a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan shari'a na jihar Kano yake jagoranta. Na biyu, gwamnan Kano ya ba da umarnin fara ɗaukar ɗalibai ko kuma matasa a dukkanin cibiyoyi na horas da matasa da samun musu aiki na wannan jiha, wanda ya kafa kwamiti da yake ƙoƙarin tabbatar da cewa an fara wannan aiki nan ba da daɗewa ba, domin rage adadin matasan da suke yawo a kan tituna ba su da aikin yi, domin su samu damar zama da ƙafarsu. Abu na uku shine mai girma gwamna ya kammala gyaran cibiyar koran hali, cibiyar gyaran hali da take a ƙaramar hukumar Kiru, wato Kiru Reformatory Institute, wadda nan ba da daɗewa ba za ta fara ɗiban matasa waɗanda suka samu matsala da harkar shaye-shaye da kangaranci domin yi musu gyaran hali Don su tabbatar sun zama mutane kamar yadda kowa yake a wannan jiha mai albarka. Abu na huɗu, bisa yanayin shawarwari da aka samu musamman daga ɓangarorin ƙungiyoyin ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama da suke ba wa mai girma gwamna shawara cewa ya kafa kwamitin bincike domin tabbatar da binciko waɗanda suke da hannu akan wannan fitina da aka tara a jihar Kano. Mai girma gwamna ya karɓi wannan shawara da zuciya ɗaya, kuma ya yanke hukuncin kafa wannan kwamitin bincike na shari'a wanda ake kira Judicial Commission of Inquiry, wanda za a sanar da shi nan ba da daɗewa ba, domin tabbatar da cewa an binciko tare da hukunta waɗanda suke da hannu akan wannan tashin hankali da ya faru a al'ummar jihar Kano, wanda ta kai ga rusa dukiyoyi da kuma rayukan da kuma hallaka rayukan al'umma. A bisa haka muke kira ga dukkanin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka da su taimaka wa wannan kwamiti da mai girma gwamna zai kafa ta hanyar ba da muhimman bayanai da za su taimaka aikin ya tabbata, domin tabbatar da cewa an yi adalci ga dukkanin wanda aka zalunta a lokacin wannan rigima da kuma wannan hargitsi da aka tayar. A bisa haka muke ƙara kira da shaidawa duniya cewa gwamnatin Kano ba ta da alaƙa da wasu masu zanga-zanga da suke ɗaga tutar kowace irin ƙasa a wannan jiha tamu mai albarka. Wannan an yi ne domin ƙara haɗa wannan tarzoma da kuma ƙara nuna wa mata sabon salo, wanda muke kyautata zargin mutanen da suka ɗauki nauyin waɗanda suka tada hankali a jihar Kano su suke ci gaba da yin wannan aiki. A saboda haka muna kira ga kowa da ya yi watsi da waɗancan zarge-zarge da ake yi masu alaƙa da cewa wasu 'yan zanga-zangar lumana suna ɗaga tutocin wata ƙasa wanda suke da alaƙa da gwamnatin Kano. Na ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Kano ba ta da alaƙa da dukkanin wani rukuni na masu yin zanga-zanga a kowane ɓangare, walau masu ɗaukar wasu tutoci na wasu ƙasashe ko kuma akasin haka. Tun da farko dai kowa ya sani mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi bakuncin ainihin waɗanda suka shirya zanga-zangar lumana a karan farko, kuma ya karɓi takardunsu da niyyar miƙa wa fadar shugaban ƙasa domin dubawa da kuma ƙoƙarin ganin an biya musu buƙatunsu na al'umma. Ya kuma gode musu bisa wannan zanga-zanga ta lumana da suka fito, kafin daga bisani wasu su mai da wannan zanga-zanga ta cin zarafi da tashin hankali a wannan jiha. Muna addu'a Allah ya ƙara zaunar da Kano lafiya, Allah ya ba mu ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali.